Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a sashen Arewa Trust. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, a danna subscribing sannan a danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. A yau ga wani sabon platform na mun kawo muku shi, wanda insha Allah ku gwada shi, ku jarraba shi, za a samu kuɗi sosai sosai da shi, domin me yau ya fito. Da me ga duk wanda bai kalli bidiyon nan ba sai wajen wata ɗaya baya ko kuma wata 2, wata 3, da Allah kare yi ƙoƙari ya shiga wannan platform, domin me yana da kyau kuna duba lokacin da ya kamata kuna shiga platform, don me platform ka shige shi a farko, ko kuma ka shige shi a farko farko, kana jin wane yayi, wane yayi, karka ce sai kaga wane yayi, wane yayi. A kar kana shiga platform da wurwuri a lokacin da ya fito. Da me ga wannan platform a jarraba shi, domin me ana kuma kula da adadin kuɗin da za a na sa a cikin platform ko kuma za ka shiga platform. Da me abin da za ka yi shine mai yanzu wannan platform dai gashi nan sabo ne, minimum withdraw 1,000 ne. Kana buɗe shi za kuma su baka ₦520 a cikin shi wannan platform. Da mai abin da za ka fara yi in za ka yi rijista, kai tsaye za ka shiga link ɗin da za mu ajiye maka ne a cikin comment da description na farko. Da mai za mu nuna muku yadda gaba ɗaya za ka yi rijista in za ka yi rijista na wannan platform. Kana shiga link ɗin da muka ajiye maka a comment da description na farko, zai kawo ka nan wajen ne kamar yadda kuke gani, zai buɗe maka wajen da za ka yi rijista. To kai tsaye za ka rubuta a number wayar da za ka yi rijista da ita banda ziran farko kamar haka. Gashi nan muna sa muku number da za ku yi rijista da ita. Da me wannan number da muke sakawa ita ce number da ku za ku yi contacting ɗinmu da ita, za ku neme mu. Da me za ka zo ka saka wannan captcha code ɗin da kuke gani, ga su nan a nan sun rubuta muku su. Ga su nan, za mu sa H786. To kowa za ka ga da akwai nasu, sai ka kwafe shi ka sa shi. Da me sai ka zo ka saka password ɗin da za ka yi amfani da shi a cikin wannan platform. Don ka duba za ku ga gashi nan mun gama sa komai, sai mu kai tsaye mu taɓa a sign up ɗin nan. To kai tsaye muna taɓa sign up, za ku ga ya buɗe mana ne, already ya buɗe kamar haka. To da me daga haka ka gama buɗe platform ɗinka, ga kuma team ɗinka na inda za ka je. Misali in za ka invite na abokan kai tsaye me za ka zo ne ka saka a kuɗi a cikin shi wannan platform in kana da sha'awar yin investing a ciki kenan. To kai tsaye za ku gashi na minimum withdraw ₦3,000 ne, da minimum deposit za ku ga 3,000 ne. A kullum za ka na samun ₦150, za kuma I sorry, daily return za ka na samun ₦300 uku, kuma za ka iya samun ₦9,000 a cikin kwana 60 a shi wannan a wanda za ka saka 3,000 ka yi investing na 3,000. Da fi ga investing na 6,000, ga investing na 10,000, da kuma investing dai wanda duk wanda kake so a ciki za ka iya shiga. Da fi mu yanzu za mu yi investing na 3,000 ne domin mu nuna muku yadda za a yi ka yi a depositing kuma ka zamanto ka buɗe, ka fara aiki a cikin wannan platform, ka samu kuɗaɗe. Da fi kai ɗaya za ka shiga deposit ne. To kai ɗaya kana shiga deposit zai nuna ma waje ne kamar haka. Sai ka shiga a misali in na 6,000 za ka yi ko na 10,000. To mu misali na 3,000 za mu nuna muku da shi. Da ya fi mai kai ɗaya mu taɓa 3,000. To wannan giveaway ɗin hanyoyi ne wanda za ka tura kuɗi. Misali gashi nan, in kuma kana da kuɗi a main balance ɗinka, za ka iya yi ta cikin main balance ɗinka na kan ita shi wannan platform. In kuma misali mai account number za a baka ka tura kuɗi, ga su nan guda uku. Da fi mai za mu zo mu ɗau ta biyun nan, misali wannan gateway na biyu. To kai ma misali ina baka shawara da ka ɗau gateway na biyun nan dai za ka yi depositing. To kai tsaye me za mu zo ne domin mu yi a accessing nashi na deposit ɗin. To kai tsaye za mu zo mu kwafi account number ɗin kamar yadda kuke gani, mun kwafi ita account number. Da me suna buƙatar mu yi apply wannan a cikin narration na shi wannan AZV shirt ɗin nan da kuke gani, suna buƙatar mu yi. Da mai kuma mun zo za mu yi a uploading na shi wannan receipt da muka yi wannan, za mu yi screenshot na payment receipt sai kuma mu saka a ciki. To kai tsaye za mu je mu bankin mu domin mu zo mu dora a za mu shiga Kuda Bank ɗin mu domin mu zo mu tura wannan kuɗi kamar yadda kuke gani. Yawa, in kuka duba za ku ga gashi nan mun riga mun tura kuɗi ta ita wannan account number da muka faɗa. Za ku gashi nan shi wannan description ɗin da suka ce mu ɗora, mun ɗora shi. Gashi nan AZV shirt nan da suka ce mu ɗora, mun ɗora shi. Da mai ga account name, ga kuma adadin kuɗin da muka tura ta shi wannan da muka tura musu. In ka duba za ku komi ya bayyana da date da komi da komi, mun riga mun tura kuɗi. Da mai shi wannan receipt ɗin sai mu je mu saka musu inda suka mana providing dan mu je mu saka wannan receipt ɗin. Kai tsaye me za mu dawo ciki domin me mun yi screenshot na shi wannan receipt ɗin, sai mu zo mu taɓa kanshi kamar haka, mu yi done ɗin shi, sai kuma mu yi submitting. Gashi nan sai mu taɓa yes. Already mun yi submitting na shi wannan receipt da muka yi da komi da komi, mun gama wannan. Da me a nan ƙasa zaka zo ka saka sunanka na kai wanda ka tura kuɗin, sunan account ɗin nan naka. Da me ka zo ka saka shi a nan, gashi nan misali, sai kuma ka yi submitting gaba ɗaya, sai ka taɓa yes. Already ka gashi nan kowane step ka yi shi complete. Da me ka yi submitting, already you have been submitted. To da me sai ka fita, already ka riga ka gama tura kuɗinka, sai ka bari su maka accessing na shi wannan account naka da shi wannan a Wannan da ka siya, ticket da ka siya, sai kuma ka zo ka sayi mashin din. Already kana siyan mashin din, ana wajen order zaka gan shi. To ana in ka duba za ku gashi nan order mu guda ce, amma muna yin assessing na shi wannan mashin, muna kuɗin yana sauka, muna assessing, za ku ga gashi nan ya sauko, mun samu wani mashin din wanda zai na tara mana kuɗi. Shi wannan kullum zai na bamu ₦50 ne, shi kuma wancan kullum zai na bamu ₦300. Kaga in ka haɗa kullum zaka na samun 350 kenan. In misali na 3,000 ka siya, to ya danganta da wanda ka siya. In na 5,000 ne ma ya danganta, in ma na 10,000 ne ya danganta da abin da zaka na samu a kullum.
Kai tsaye yanzu abin da ya rage shine za mu nuna muku yadda za ka yi kai withdraw a cikin wannan account naka. Misali, kamar yadda kuke gani nan, kuɗi ya kai ₦1,000. To kai tsaye za ka taɓa me ɗin nan ne domin ka je ka cire wannan kuɗaɗen naka da yake ciki. Kai tsaye me za ka taɓa withdraw ɗin nan ne kamar yadda kake gani, wannan withdraw amount. Da me sai ka zo ka saka amount ɗin kuɗin da za ka cire. Misali na haka guda ₦1,000, sai ka taɓa. To misali sun ce mana nan ba mi binding bank account ɗinmu ba. To da me ka zo ka saka sunanka nan, a nan ba ka saka sunanka, sunan bankin da kake amfani da shi kamar haka. Sai kuma ka zo ka apply account number naka, misali kamar haka. Sai kuma me ka zo ka saka sunan bankin da kake amfani da shi kamar yadda kake gani. Shi wancan sunan account ɗinka ne, wannan kuma sunan bankin ka ne. Misali wannan United Bank of Africa for yawa. Sai ka zo ka taɓa submit nan kamar yadda kake gani. Already kun ga yayi submit successful. Kai tsaye me yana yin submitting successful, sai ka taɓa withdraw amount ɗin nan, sai ka zo ka taɓa amount ɗin da zaka fitar, sai ka taɓa withdraw. Already tunda kuɗin mu ya kai 1,000, to zai yi withdrawing ne tunda already mun riga mun gama. Ga nan sun faɗa mana kuɗin mu ya riga ya fita, mu jira zuwa yan wasu mintuna. Kuna gani gashi nan a nan yana processing, kuɗin yana processing, wato zai zo cikin account ɗin mu. Da me za mu jira ne na yan wasu mintuna kamar yadda kuke gani. Da me inda kuma zaka ɗau invitation link ɗinka, in baka tura ƴan uwanka da abokan arziki, nan wajen zaka zo, sai ka zo ka taɓa referral, my referral link ɗin nan, a nan zaka zo ka ɗauka, sai ka zo ka yi copy ɗinka, sai ka yi share nashi a social media domin mai duk wani mutumin ka ya ɗauka ya yi rijista ya kuma ka yi earning abin da ake earning a cikin shi wannan program na wannan platform. Da me ga duk wanda yau ne farkon shigowa wannan channel, ya daure mana subscribing sannan ya danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Da me yanzu muna jiran kwannan kuɗi da muka yi withdraw ya shigo cikin account ɗin mu ne. Yawa, in kuka duba za ku ga gashi nan an riga an turo kuɗi, kuɗi ya crediting a cikin account ɗin nan. In kuka duba za ku ga gashi nan UBA crediting. Za mu duba za mu ga gashi nan ₦1,000 ta shigo cikin shi wannan account da muka yi already muka yi register da shi. Da me ya mu dawo wajen withdraw ɗin nan da suka sa mana process, za ku ga gashi nan ya yi success, wannan 1,000 ta riga ta shigo cikin account ɗin mu. Kar a manta danna mana subscribe sannan danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode.